الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau, 9 ga watan Ramadana, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 19 watan uku shekara ta 2024 ta miladiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله فقد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا، وكان ذلك على الله يسيرا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al'azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ayoyin da suka gabata, bayan kafirai ko Yahudawa sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya saukar musu da littafi daga sama kamar yadda aka saukar wa manzanni a gabansa, wato a saukar musu takarda ne a dunkule daga sama. Sai Allah ya nuna wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wannan abun da suka tambaye ka fa ba komi ba, akwai abun da suka tambayi Annabi Musa wanda ya fi wannan girma. Sun tambaye shi abubuwa da dama, kuma sai Ubangiji ya jera irin kafirci da suka nuna wa annabawansu su Banu Isra'ila. Sai ya nuna wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama don ya nemi shaidansu cewa an saukar da alamun manzancinsa da kuma an saukar mishi da littafi su faɗa wa mutane sun ƙi, wannan ba abin da zai dami kansa da shi ba ne, Allah zai yi masa shaida. Lakinillahu yashhadu bima anzala ilaika, lalle Allah zai ba da shaida akan abin da ya aika ya saukar a gare ka. Wal mala'ikatu yashhaduna, hakan nan ma mala'iku ma suna masu ba da shaida, za su yi shaida da cewa lalle Ubangiji ne ya aike su ko ya aiki mala'ika Jibrilu ya sauko maka da wannan wahayin nan zuwa ƙarshe. Wa kafa billahi shahida, kuma shaidar Allah ta isa komi, ta riga ta rufe duk abun. Sai Ubangiji ya ce, innal lazina kafaru, haƙiƙa waɗanda suka kafirta, wa saddu an sabilillahi, hakan nan kuma suka tsare wasu ko suka kange wasu daga bin hanyar Allah, daga imani, suna ƙoƙarin su ga kowa ya kafirta, ya bujire, ya bar annabi, kamar yadda suke cewa, yadda Ubangiji ya bayani ya ce, waddu law takfuruna kama kafaru, suna gurin da kun kafirce kamar yadda suka kafirta. To a nan sai Ubangiji yake wasaddu an sabilillahi, da kuma sun tsare, sun hana mutane bin hanyar Allah, faqad dallu dalalan ba'ida, haƙiƙa sun bata, sun yi bata, bata kuwa mai nesa. Domin a nan sun ɗauki matsayi biyu ne, matsayin bata da kuma matsayin batarwa. Su sun bata kuma sun batar da wasu daga hanyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Ubangiji ya ce qad dallu dalalan ba'ida, haƙiƙa sun yi bata, bata kuwa mai nesa sosai. Na'am.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Innal lazina kafaru wa zalamu, haƙiƙa waɗanda suka kafirta kuma wa zalamu, sa'annan kuma sun wa zalamu, hakan nan kuma sun yi zalunci. Menene zaluncin da suka yi? Ba su cika alƙawari ba da suka ɗauka a wajen manzanninsu da suka ɗauka wa Ubangiji tabaraka ta'ala a gun manzanninsu cewa idan har annabin nan ya fita za su bayyana shi ba, ba za su ɓoye alamomin shi ba, kuma za su bisa. To sun zalunci kawunansu da ƙin bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum, haƙiƙa Ubangiji tabaraka wa ta'ala bare gafarta musu wannan zalunci da suka yi da kuma kafircin nan da suka yi ba. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah ba zai gafarta musu ba, wala liyahdiyahum tariqa, hakan nan kuma Allah bare shiryar da su zuwa wata hanya ta tsira ba, illa tariqa jahannama. Abinda Allah zai shiryar da su wato hanyar jahannama kenan, hanyar da suka bi daman, kamar yadda muka yi bayani a cikin darasi da ya wuce wanda ya gabata, hanya na tsira guda ɗaya ne, shine hanyar da zai isar wa yardan Allah kuma zai shigar da mutum aljanna. Sauran hanyoyin kuma hanyoyi ne na ɓata, idan mutum ya bi zai ɓata, kuma ɓatan kuma ita za ta isar da me ga jahannama. Shine Ubangiji ya ce illa tariqa jahannama, bare shiryar da su face hanyar jahannama, khalidina fiha abada, su masu dawwama ne a cikin wannan wutan har abada a cikin jahannama. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan abu ne mai sauƙi a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da zai hana musu shari'a su shiryu su bi hanya madaidaiciya, ya bar su akan hanyar batan nan kuma su iso jahannama, abu ne mai sauƙi a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bare gagare shi ba. Na'am.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Zan Allah sallallahu alaihi wasallam risala amma ne ma halitta gabaki ɗaya, ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kafirai za su shiga ciki, mushrikai, Yahudawa, Nasara, musulmai, gabaki ɗaya kiran wa kowa da kowa ne, ya ku mutane, ya ayyuhan nasu, qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum, haqiqa manzo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya zo muku da gaskiya daga wurin Ubangijinku. Fa aminu khairan lakum, ku yi imani da shi, wannan shine mafi alkhairi daga gare ku akan ku bujire masa ko ku kafirce da shi. Na'am. Fa aminu khairan lakum wa in takfuru, amma fa idan kun ki kun kafirce, kun ce kun zaɓi hanyar batan nan za ku bi, to ku sani fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Haƙiƙa Allah yana da mulkin sammai da ƙasai da abun da yake tsakaninsu gabaki ɗaya, ya wadatu da imanin ku, ku yi ko da ku kafirce, ku yi imani, ba ƙara shi ko ba ƙara komai za ku yi Ubangiji tabaraka wa Allah ya wadatu da imanin ku. Idan kun yi ma ma kanku ne, idan ba ku yi ba ma kuma ku za ku halakar da kawunan ku. Shine ya ce fa aminu wa in ya ayyuhan nasu khairan lakum wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, ma fis samawati wal ardi. Na'am.
وكان الله عليما حكيما.
Ala masani ne kuma goni ne a cikin ayyukansa gabaki ɗayansu.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تكرهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد. له.